Jama'a, ga labaran yammacin yau Alhamis, 15 ga watan Fabrairun shekarar 2024, mai karantawa Bashir Gasau. Shugaban Najeriya Bola Ahmadu Tinubu ya amince da duba yiwuwar kafa rundunar 'yan sandan jihohi a faɗin ƙasar. Wannan dai na daga cikin batutuwan da aka tattauna a wajen wani taron gaggawa da ya yi da gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 a yau Alhamis a fadarsa. Taron dai ya mayar da hankali ne kan nazarin muhimman matsalolin da ke addabar ƙasar a halin yanzu da zimmar nemo bakin zaren warware su. Batutuwan da aka tattauna sun haɗa da na tsaro, tsadar rayuwa da ƙarancin abinci da makamantansu, kamar yadda ministan watsa labarai da wayar da kan jama'a Muhammad Idris ya sanar ga manema labarai bayan tashi daga zaman. A cewar ministan, zaman ya ƙunshi shawarwari kan yadda za a haɗa kai tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya don magance matsalolin da ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya. Ba ma son rabe-rabe tsakanin jihohi da gwamnatin tarayya, ko da a wace jam'iyya kake. An yi shawara kan yadda za a ciyar da ƙasar gaba. Dangane da 'yan sandan jihohi kuwa, ministan ya ce shugaba Tinubu ya amince da cewa a duba maganar yiwuwar kafa 'yan sandan jihohin a faɗin ƙasar maimakon dogara da 'yan sandan gwamnatin tarayya. To sai dai wani abu kuma da ke buƙatar nutsuwa a duba kuma a tantance shi ne, ba abu ne kawai da za a faɗa cikinsa kai tsaye ba, na buƙatar nazari sosai, in ce ministan. Farashin kayayyaki a Najeriya ya haura zuwa kashi 29.90 cikin ɗari a watan Janairun shekarar 2024, a cewar sabon bayanan da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar a yau Alhamis. Rahoton na NBS ya ce a cikin watan Janairun shekarar 2024 farashin kayan masarufi ya ƙaru zuwa kashi 29.90 idan aka kwatanta da hauhawar farashin kayayyaki a watan Disamba na shekarar 2023 wanda ya kai kashi 28.92. Hakan na nufin cewa hauhawar farashin kayan masarufi a watan Janairun shekarar 2024 ya ƙaru da maki 0.98 cikin ɗari idan aka kwatanta da farashin Disambar shekarar 2023. A cewar NBS, hauhawar farashin abinci a duk shekara ya kai kashi 35.41 cikin ɗari, wato da maki 11.10 cikin ɗari idan aka kwatanta da adadin da aka samu a watan Janairun shekarar 2023. Samun ƙarin farashin kayan abinci a kowace shekara na faruwa ne a sakamakon hauhawar farashin burodi, hatsi da dankali da dawa, mai, kifi da ma nama da 'ya'yan itace da dai sauransu, in ji hukumar a cewar rahotonta. Rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta kama wasu mutum huɗu bisa zargin garkuwa da wani yaro. Cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce a ranar 8 ga watan Fabrairun da muke ciki ne ta samu rahoton wani mutum mai suna Alhaji Rabi Abdullahi da ke unguwar Hotoron Fulani, inda ya shaida musu cewa mutane sun sace ɗansa mai suna Abdullahi Sani, inda suka buƙaci ya biya naira miliyan 4 don sakin ɗan nasa. Sanarwar ta ce daga nan ne kwamishinan 'yan sandan jihar ya umarci sashen yaƙi da garkuwa da mutane na rundunar 'yan sandan su kuɓutar da yaran tare da kama maharan. Cikin binciken farko ne ya kai ga an kama wani mutum mai suna Ismail Adamu mai shekaru 22 a unguwar Hotoron Fulanin, da bayan tuhumarsa ne ya amsa laifin da ake zargin ya aikata, yana mai cewa ya haɗa baki ne da wani mutum mai suna Resiye da ke unguwar Mariri wajen sace yaron. Ya ce sun ɓoye yaron ne a ƙauyen Sabuwar Zara, inda suka yanka shi a wuya tare da jefa shi cikin wani masayi na wani gida da ba a kammala ba, sai kuma daga baya suka kira mahaifinsa suka buƙaci ya biya naira miliyan 4 kafin su saki yaron. Sanarwar 'yan sandan ta ƙara da cewa 'yan sanda sun ziyarci wajen da aka ɓoye yaron, inda suka ciro gawarsa daga cikin masan da suka ɓoye shi tare da kai shi asibitin Abdullahi Wase da ke Nasarawa, inda likitoci suka tabbatar da mutuwarsa. Binciken 'yan sandan ya kai ga wasu mutum biyu a unguwar Hoturan Fulanin da suka dage wajen daidaitawa kan kuɗin fansar da waɗanda suka saci yaran. 'Yan sandan sun ce za a gurfanar da waɗanda ake zargi a gaban kotu da zarar bincike ya kammala. Dakarun Isra'ila sun ƙaddamar da sumame a babban asibitin da ke kudancin Gaza bayan da suka samu bayanan sirri cewa akwai gawarwakin mutanen da ake garkuwa da su a asibitin. Daraktan asibitin Nasir ya shaidawa BBC cewa asibitin na cikin mummunan yanayi, kuma sauran marasa lafiyar da ya ce na cike a ɗakunan asibitin cikin haɗari. An kori wani likitan ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontieres daga asibitin inda ya bar marasa lafiya.
Ƙungiyar ta ce dakarun Isra'ila sun kafa shingayen bincike domin tantance mutanen da ke ficewa daga asibitin, inda aka tsare ɗaya daga cikin ma'aikatan ƙungiyar likitocin. Sojojin Afirka ta Kudu biyu ne suka mutu, sannan wasu uku kuma suka jikkata bayan da wani bam ya tashi a ɗaya daga cikin sansanonin sojinsu a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda aka tura dakarunsu domin kwantar da tarzoma. Wannan dai shine karon farko da aka samu asarar rayuka tun bayan da sojin Afirka ta Kudu suka fara zuwa Congo a watan Disambar da ya gabata. An kai harin ne a garin Sake mai tazarar kilomita 27 daga yammacin Goma. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau, mu kwana lafiya.